Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Shagalalliya, wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da dabara da komi aka samu Kandala ta fito cikin motar, sai hamdala take yi. Hari ta nemo ɗan baron da zai fitar mata da kaya zuwa bakin tashar. Bayan ya gama loda kayan ne sannan ta hankalta da cewa Bintoto ba ta tare da su. Ai kuwa Kandala ta fara kuka tana kururuwar sai an nemo mata jikarta. Cikin tashin hankali Hari da wasu masu tausayi suka fara neman inda take. Ai kuwa can Hari ta hango ta bakin shagon wata mai abinci da ke cikin tashar. Zaune a kan benci sai kuma lomar abinci take yi da hannu. Jikin Hari yana rawa ta iso wurin tana faɗin, "Haba ‘yata, shi ne kika bar mu a can kika sa duk hankalinmu ya tashi? To yi sauri ki gama, ga inna can tana ta faman kwaroroto sai an nemo mata ke." Bintoto tana dariya tana faman zabga lomomi take cewa da ita, "Share ta inna, don bata san daɗin da na zo sha ba ne shi yasa take kuka." Hari tana tsaye tana dariyar Bintoto har ta gama cinye abincin da zuƙa-zuƙan tsokokin nama sun kusa 10. Tana gamawa ta je gaban mai abincin ta ajiye mata robarta tana faɗin, "Na gode miki da yawa wallahi, Allah ya yi albarka." Tana maganar ta juya da nufin tafiyarta, mai abincin ta yi zumbur ta miƙe tsaye. Ba zato Bintoto ta ji an cafko ta ta baya. Waigowar da za ta yi ta ido huɗu da mai abincin tana aika mata wata muguwar harara, wanda yanayinta ya nuna cewa ƙiris ya rage ta kai mata duka. Bintoto ta yi saurin kallon bayan Hari da ta ɗan yi musu nisa kaɗan, sannan ta yi saurin ƙwalla mata kira tana cewa, "Inna, ki zo, wannan ƙatuwar matar tana so ta kashe ni." Haushi ya sa mai abincin kwaɗa mata wani mugun mari. Ai kuwa Bintoto ta yage baki ta zuba ihu. Hari ta yi saurin waigowa tana salati cike da mamaki ta ƙaraso wurin. Tana tambayar lafiya? Kafin mai abincin ta yi magana Bintoto ta riga ta da cewa, "Abinci take badawa kyauta fa, kuma duk wanda ya ci ko godiya baya yi mata, amma ni sai da na gode mata. Wai shi ne ni dan ta ganni baƙuwa za ta ce duka na za ta yi? To ai dan ban san ba ta son godiya ba ne Yasin, da ina gama ci zan yi gaba abuna." Ta ƙare maganar tana kallon ƙatuwar matar tana turo baki. Hari ta fahimci inda zancen ya dosa. Tana haɗe dariyarta ta ce da mai abincin, "Na nawa ne kika saka mata?" Mai abincin ta ƙara tsuke fuska sannan ta ce, "Abincin 200, naman 400." Hari ta yi saurin kai kallonta ga Bintoto saboda mamakin wannan katoɓarar da ta tafka. Ba tare da ta ce komai ba, ta ciro kuɗin ta miƙa mata. Amma sai da ta cillar da Bintoto ta faɗi ƙasa sannan ta fara ƙirga kuɗin. Wanda ya daidai da isowar Kandala wurin, idonta a kanta tana faɗin, "Wannan ai rashin daraja ne. Ɗirkekiyar ƙatuwa da ke haka don lalacewa, ki koma faɗa da wannan 'yar tsakon, wallahi dai kin ji kunya. Da kin ji kunya da yawa. Kuma ki gode wa Allah da ba a garinmu kike ba, da sai na la'ance ki gaba da bayanki, baƙar hamshaƙiyar banza mai mazaunai kamar ƙaton masaki." Hari sai jan Kandala take yi tana ba ta haƙuri, amma sai da ta kai aya. Mai abincin dai kanzil bata ce da ita ba saboda ganin ta tsohuwa. Aikinta kawai take yi ba tare da ta kula zancen da take yi ba, bare ta tanka ta. Hari ta ja Kandalar riƙe da hannun Bintoto suka bar wurin. Kandala sai ci gaba da tsine mata take yi. Mai baron a gaba suna bin shi a baya har zuwa bakin tashar, inda Hari ta tsayar da Napep ta ɗauke su duka da kayansu suka tafi, amma har lokacin Kandala bata daina sababin faɗan ba. Hari tana dariya ta ce da ita, "Inna fa abincin siyarwa ne Bintoto ta je ta ci saboda ta zaci kyauta take bayarwa. Shi ne fa da za ta tafi ta riƙe ta ta ce sai ta biya kuɗin abincin." Kandala ta yi saurin kawai Bintoto mangari a kai tana faɗin, "Ai ita kuma wannan idan bata daina kwaɗayi ba sai ta ciyo wutar lahira wata rana." Bintoto ta turo baki tana cewa, "To ita ma tunda ta san ba na sadaka ba ne, ai sai ta faɗa min gaskiya tun kafin in ci. Amma don mugunta har da tambaya ta tsoka nawa za a saka min. Ni ko na ce da ita ta saka dozin kafin in cinye, idan ban ƙoshi ba sai ta ƙaro min." Hari da mai Napep ɗin suka fara dariya, Kandala kam gefe kawai ta yi da fuskarta tana faɗin, "Ai da na sani wallahi da na bar ta ta yi wa bakinki dirzar man ƙuli-ƙuli. Gobe mu ga da wane bakin za ki je wurin kwaɗayin."
Haka suka ci gaba da rikicinsu da suka saba har suka isa gidan da Hari take haya. Bayan an sauke su ne Bintoto ta fara waige-waige cikin unguwar. Tana cewa, amma dai wannan unguwar ta talakawan garin ce ko Inna? Hari ta yi murmushi kawai ta je ta buɗe gidan da mukulli ta ce da su su shigo. Wasu yara suka riƙa mata kayanta suka shigar mata da su suna mata sannu da zuwa. Ta fito da jakar ta yage ta miƙa musu ɗaɗɗaya suka fice suna godiya. Bintoto ma sai kallon ledar take yi tana tunanin ita kam jakar za ta ba ta gaba ɗaya. Sai gashi ta ciro guda uku daga ciki ta miƙo mata tana cewa, karɓi ke ma ki sha kafin wasu su shigo su karɓi nasu. Dan na san muddin suka ji na dawo gidan nan ba zai sake zama shiru ba. Bintoto ta karɓa tana gunguni. Hari ta mayar da sauran a jakarta sannan ta buɗe ɗakin ta fito da tabarma ta shimfiɗa musu. Ta shiga da kayanta da nasu duka cikin ɗakin sannan ta fito da nufin fita. Kandala tana jefa goro a bakinta ta ce da ita, ba ki da ɗan farau-farau in ɗan kora? Wallahi maƙoshina har ciwo yake yi min saboda yunwa. Bintoto ta yi karaf tana cewa, ko saboda faɗanki da kika saba ba? Ai na so kin ci abincin matar nan ki ji yanda yake da daɗi. Alƙur'an da haƙorin giwarki sai ya koma inda ya fito yau. Saboda kiran sallar da za ki yi ta ji ana yi miki cikin kunnuwanki a kan daɗin abincin. Hari ta girgiza kai kawai tana ‘yar dariya sannan ta ce da Kandala, ai Inna furar ce zan aika a siyo miki yanzun don na san kin fi son ta da komi. Bintoto ta sake yin karaf ta ce, ba fa komi ba Inna, don wallahi tana cin nama da irin abincin matar can ƙatuwa. Hari ta fita tana cewa, to bari in bayar a siyo mata yanzun ai tunda ke kin gama ƙoshi tun a cikin tasha. Haka Hari ta dawo da abinci mai rai da lafiya da furar Kandala. Tare suka baje a kan tabarmar suka ci suka ƙoshi. Kandala sai lasar leɓe take yi da dogon haƙorinta mai tsini saboda jin daɗin jar miya. Bintoto har da lashe hannu tas tana rawa da kai don ba ƙaramin daɗi abincin ya yi mata ba. Saboda takanas Hari ta sa maƙociyarta ta dafa musu abincin tun kafin su iso don gudun su zo kuma daga baya a ce za a nemi abinci. Da dare ma a nan suka baje dukkansu suka yi baccinsu saboda yanayin zafin da ake ciki a lokacin. Bayan sun sha furarsu da masu zuwa yi wa Hari barka da zuwa. Da sawunsu ya ɗauke, fira ta kaure tsakanin Hari da Kandala. Inda Hari take sanar da ita cewa gobe idan Allah ya kai mu za ta je ta kai Bintoto gidan aikin da ta samo mata. Ita ma za ta haɗa ta da matar da za ta yi wa aikatau duka a goben. Kandala ta yi shiru sannan ta ce, wai ni kam me zai hana mu yi aiki a gida ɗaya ni da Bintoton? Ni fa Hari ba na fatan duk abin da zai sa a ce na yi nesa da Bintotona. Hari ta yi murmushi sannan ta ce, ai Inna da ke za mu je ki ga gidan. Duk lokacin da kika buƙaci ganinta za ki je ki duba abarki. Kandala ta taɓe baki cike da rashin jin daɗin maganar Harin. Sannan ta ce, yanzu ba za su ɗauke mu mu yi aikin a tare ba? Hari ta yi shiru sannan ta ce, a yanda na ji wata ma'aikaciyar asibiti ce za ta dinga yi wa rainon ‘yarta mai wata 7 da haihuwa. Saboda tana fita aiki kullum shi yasa take buƙatar mai kular mata da yarinyar. Kandala ta yi murmushi mai sauti sannan ta ce, Allah ya sa to ‘yar taki za ta yi abin da ake buƙata, saboda ina tsoron ta je ta yi musu rashin jin da ta saba a koro ta. Hari ta yi dariya sannan ta kai kallonta ga Bintoton ta ce, insha Allahu ma za ta yi duk abin da ake so. Allah ya sa, shi ne abin da Kandala ta faɗa. Hari ta ce amin. Da haka suka ƙulle firar kowa ya shiru yana tunanin abin da ke ranshi. Bintoto kam tun ƙarfe 8 ta baje abinta tana ta zuba bacci saboda gajiya sai munsharinta kawai ke tashi tare da sauke numfashi. Tun da sassafe suka shirya sannan Bintoto ta ɗauki 'yan kayanta da ke kulle a ɗankwali. Kandala jiki ba kuzari take bin bayan Harin saboda har ga Allah ba ta son a raba ta da 'yar jikarta. Napep suka hau har zuwa unguwar da za a kai Bintoton. Sai murna take yi tana ta kalle-kallenta saboda mamakin manyan gidajen da ke cikin unguwar. Har suka shiga gidan idonta ba su daina waige-waige ba. Kandala ma sai mamakin ganin ƙaton gidan take yi, tana jinjina mulki da iko na Ubangiji. Mamaki bai tashi kashe ta ba sai da suka shigo falon gidan. A nan ne Kandala ta fara zare ido, Bintoto kuma sai washe baki take yi saboda farin ciki. Har suka zauna ƙasan kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar kujerun. Kandala da Bintoton sai shafar kafet ɗin suke yi suna taɓa ledar set ɗin kujerun da suka ƙara ƙawata falon.
Waɗanda raɓar AC da suka kwasa ya sa suka ɗauki ni'imtaccen sanyi. Daga baya kuma suka koma kallon TV plasma da ke jingine da jikin bangon falon. Kandala baki buɗe take kallon TV tana mamakin irin damben da ake ci a ciki kuma ba za a raba ba. Duk idan aka zo kawai wani duka sai ta zabura tana faɗin mugun abu. Can ta ƙara cewa wannan ƙarfi haka da alamu dai ƙashi ɗaya ne da shi. Duba min ki gani Hari, wai mutum fiye da 10 duk ya baiwa ƙasa ajiyarsu. Hari tana murmushi ta ce da ita ai shiri ne inna, ba gaskiya ba ne. Shi ya sa. Kandala ta yi saurin faɗin wane shiri bayan kina ganin yadda ya fitarwa da wasu jini? Duba, duba. Hari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da haƙori ya zubar don yana la'ananne. Kai subhanallahi. Ya gama aiki wannan ai rashin imani ne. Sallamar wata dattijuwar mata ne ya sa suka kai kallon su gare ta. Ta zauna fuskar ta ɗauke da murmushi take amsa gaisuwar da Harin take mata. Kandala ma ta washe baki dogon haƙorinta ya ƙara fitowa ta ce, Hajiya sannu da fitowa. Tun ɗazun muna nan muna kallon tambaɗaɗɗen yaron can mai yi wa mutane dukan lahaula. Hajiya ta yi murmushi sannan ta ɗauki remote ta rage muryar tibin. Sannan ta ce shiri ne kawai tsohuwa, ba da gaske dukan ake yi ba. Kandala idonta a kan tibin ta ce to kam wannan ai rashin daraja ne. Hari tana murmushi ta gyara zamanta ta dafa kafaɗar Bintoto da ke ta kallon ta ko ƙyaftawa babu. Sannan ta ce da ita ki gaisar da Hajiya Bintoto. Ta ɓata fuska sannan ta waigo tana ganin Hajiyar ta washe baki ta ce sannu Hajiya. Hajiya ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce yauwa Umma Binta. Bintoto ta mayar da kanta tana kallon ta ido buɗe. Hari tana ‘yar dariya ta ce da ita ashe ma sunan tsohuwa ne da ita. Hajiyar tana murmushi ta ce sunan ƙanwar wadda ta haife ni ne kuma a hannunta na tashi, shi yasa nake girmama mai irin sunan duk inda na ganta. Cike da jin daɗi Kandala ta ce ai sunan mai daraja ne tun asali, ɗiyar ma'aikin Allah guda. Hajiya tana murmushi ta ce haka ne. Hari ta ɗan muskuta sannan ta ce to Hajiya ga tsohuwar nan. Ita ce wadda kika ce na samo miki. Wannan kuma kakarta ce. Fata na ɗaya a ce ta yi miki. Hajiya ta kai kallonta ga Bintoto sannan ta yi ‘yar dariya ta ce ta yi sosai duk da cewa ina ganin kamar za ta yi ƙanƙanta da reno. Don na fahimci kamar ba za ta mayar da hankali a kan abin da ake so ba. Kandala ta yi caraf ta ce za ta iya don tana son yara sosai, ko a garinmu tana ɗaukar 'ya'yan maƙota da ƙyar ake karɓar su a hannunta. Hajiyar ta yi murmushi sannan ta ce to ya yi ba damuwa, bari direba ya zo ya kai ta gidan. An yi sa'a ma yau matar gidan tana gida ba ta fita aikin ba. Kandala ta yi saurin haɗiye wasu yawu sannan ta ce da ni za a je in ga gidan, duk lokacin da na tashi ganin ta sai in je. Duk da na so a ce ni ma akwai aikin da zan yi mata sai mu zauna tare da ita, ko kuma a bar mu a nan gidan ni da ita mu yi wani aikin kawai, ya fi da a kai ta wani wuri daban. Hajiyar ta yi ‘yar dariya saboda ta gano ba ta son rabuwa da jikallan tata. Cikin murmushi ta ce da ita, ki yi haƙuri inna, ai can ɗin ma gida ne za ta je saboda matar yaron gidan nan ne za ta yi wa aikin. Kandala ta yi shiru kawai sannan aka tsadance kuɗin aikin Hajiyar. Aka tsadance kuɗin aikin. Hajiyar ta miƙe ta kira wata ‘yar aikinsu ta zo jikinta yana rawa ta rusuna ta gaisar da su Hari. Hajiya ta ce da ita ta je da su, ta ce da direba ya kai su gidan Hamida. Sannan ta miƙe ta ce su jira ta. Mintuna a tsakani ta fito da wata leda da kuɗi ta miƙa wa Hari suka yi sallama. Har suka fita falon Bintoto waige-waige take yi tana kallon tibin. Hari tana jan ta. Don ta san muddin bata ja ta ba to ba fitowar za ta yi ba. A wannan karon sun shiga motar lafiya ba tare da ƙauyanci ba, amma wajen rufe ƙofar kam sai da aka rufe wa Kandala ita. Tana rufe ido tare da janye fuskarta saboda tsoron a buge mata fuska ba a sani ba. Tunda suka shiga unguwar su Hamidar kallon su ya koma sama saboda ganin dogayen gidaje masu benaye hawa-hawa gwanin burgewa. Saboda unguwar gaba ɗaya ta masu kuɗi ce, sai tsilla-tsillan da za a kira masu dama-dama. Amma majority na mutanen da ke unguwar manyan masu kuɗi ne waɗanda suka tada kai da naira. Don a tsarin wasu gidajen da ke cikin unguwar za a fahimci cewa sai wane da wane. Har bakin ƙofar gidan aka ajiye su suka fito. Kandala da Bintoton sai ware idanuwa suke yi Suna ta kallo. Don ko Hari da ta goge da zama cikin 'yan birni ba ta ɗauke idanuwanta da kallon ba. Tare da 'yar aiki suka shiga cikin gidan. Tana yi musu jagora har wani ƙaton falo na alfarma. Ƙamshin da ya mamaye hancinsu ne ya sa dukkansu suka ja numfashi saboda falon ya tsaru ta ko'ina. Ga shi ƙalƙal tamkar ba a rayuwa a cikin shi. Bayan sun zazzauna ƙasan ne 'yar aikin da aka haɗo su da ita ta yi ciki. Mintuna a tsakani sai ga kukan wata ƙaramar yarinya yana doso falon. Can sai ga wata matashiyar mace 'yar kimanin shekara 25 ta fito saɓe da 'yarta a kafaɗa. Tana girgiza ta saboda kukan da take yi. 'Yar aikin a bayanta suka ƙaraso falon, fuskarta a washe ta zauna tana gaisar da su. Bintoto ta bi ta da kallo cike da burgewa saboda ganinta 'yar gayun gaske. Ga ta masha Allah ba ta da makusa. Duk da cewa ba ta cika kyau da yawa ba, amma gayunta ya sa ta zama wata tauraruwa a idanuwan su Bintoton. Hamida tana ci gaba da girgiza 'yarta ta ce da su, yanzu Hajiya take sanar da ni za ku zo. Hari ta gyara zamanta ta ce haka ne. Sannan ta kalli Bintoto ta ce ga wadda za ta taimaka miki da renon. Duk da cewa kin sani, amma yana da kyau a ƙara miki bayani. Bintoto, karɓi 'yar taku ki gani ko za ta daina kukan idan ta gano ke ce. Ta ƙare maganar tare da kallon Bintoton tana 'yar dariya. Bintoto ta miƙe cikin zumuɗi ta karɓe 'yar ta ɗaura ta a baya da nufin goya ta. Sai ga 'ya tana batun faɗowa saboda zilliyar da take yi. Ai kuwa take hantarsu duka ta kaɗa saboda tsoronta yasar da 'yar mutane su shiga uku. Cikin nasara ta goya tan ta kalli Hamidar ta ce ɗauko zani ya fi daɗi da shi. Hamida tana dariya ta miƙe cike da jin daɗi ta yi ciki, sannan can ta fito da zanin ta miƙa wa Bintoto. Ta karɓa ta goya yarinyar tsam-tsam, sannan ta fara bubbuga abin zamanta, sai ga yarinya ta yi shiru saboda ta ji daɗin goyon. Don dama can shi take buƙata ba ta samu ba. Don Hamida ba ta son yi mata goyon, kullum tana saɓe a kafaɗarta. Shi ya sa wani lokacin take damunta da rigima, musamman idan tana jin bacci. Mintuna tsakani sai ga yarinya tana sauke numfashi da ajiyar zuciya saboda kukan da ta sha. Hakan ya faranta wa kowa rai saboda ganin Bintoton ta san kan aikinta. Hari ta fara baiwa Hamida haƙuri akan zaman da za ta yi da Bintoton. Sannan ta ƙara nuna mata cewa yarinya ce, sai ana yi ana nuna mata hanya idan ta yi laifi. Hamida ta ɗauki amanar Bintoto da kyau saboda jin daɗin kulawar da ta fara yi wa ‘yarta. Da haka ta yi musu alkhairi suka yi sallama da ita. Ta rako su har bakin gate. Kandala tana share ƙwalla, Bintoto sai bye bye take yi musu cike da farin cikin za ta zauna gidan 'yan gayu. Har da 'yar aikin duka sun shiga motar, amma Kandala tsaye take jikin motar tana kuka. Ganin hakan ya sa Bintoto ta zo wurinta tare da yi mata raɗa a kunne. Ta ce kin ga gidan masu kuɗi ne, ni ma kuɗin zan yi sai in kai ki Makka. Don haka ki tafi don Allah tun kafin ta ce ta fasa son aikin. Kandala ta make ta cike da takaici ta fara ƙoƙarin shiga motar. Bintoto ta turo baki ta sake cewa ni dai don Allah ki daina kukan nan Kandala, sai ka ce an ce da ke da mun rabu mutuwa zan yi. Takaici ya ƙara rufe Kandala, ta yi banza da ita tana ci gaba da goge ruwan hawayenta. Bintoto ta rufe mata ƙofar tana washe baki ta ce sai wata rana Kandala ta, inna sai kun ƙara zuwa ganina. Hari tana ɗaga mata hannu direban ya ja motar suka tafi. Hakan ya janyo Kandala ta fashe da kuka mai sauti iya ƙarfinta. Hari tana ba ta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.